A bidiyon mu na yau za mu yi bayani kan cewa waɗanne coins suka ya kamata mutum ya siya a daidai wannan lokaci. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzayo ƙasa ku ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Ga wanda kasance sabo ne shi ko sabuwa ce a cikin wannan kasuwanci namu na cryptocurrency, wanda yake da buƙatar koyan a kasuwancin cryptocurrency, za ku iya yi mana magana ta wannan namba da ke sama. Ga wanda kasance kuma na buƙatar koyar technical analysis, ta yadda mutum zai iya analysis na irin kowane irin coins, zai iya yi mana magana, already shi ma muna koyarwa. Ku yi subscribing a YouTube channel tamu mai suna YT Crypto domin samun duk wani update da ya shafi kasuwancinmu na cryptocurrency. Kar ku manta kuma da liking kuma da sharing a wajen abokanai, ba don kuma ba domin waɗansu 'yan wasa amfana. Mun gode. So kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu na muku ta ko kuma za mu bayani kan cewa wani coins suka mutum ya kamata ya siya daidai wannan lokaci. A wannan lokaci, lokaci ne da ba kowane coins suka mutum ya kamata ya je ta ɗiba ba, kamar yadda aka yi ta ɗiban coins suka a baya. Kaga mutum ɗaya mallake da coins suka sama da 10, 20, kala kala. Idan aka mana tallan coins suka, za mu ga kowane coins suka a baya siya muke. A ce mana ga shit coins ya fito sabo ne zai bada kuɗi, mu je mu zuba kuɗin mu a gurin. Daga baya a ce ga wani alt coins shi ma sabo ne ya fito, mu je mu sa kuɗi nan ma, mu je mu sake laye kuɗi. Daga baya a ce ga wani shit coins, mu je mu ƙara saka kuɗi. So da haka dai wannan lokaci lokaci ne na wato yadda market take ƙasa, kuma opportunity na dama ne ga idan mutum yana da hali ya ajiye USDT sa, ma'ana ya ajiye kuɗinsa, ta yadda kasuwa idan ta sake sauka zai iya yin siyan coins suka. Shawarar da muke ba nan gurin shine ba kowane coins mutum ya kamata ya siya ba a daidai wannan lokaci, saboda wannan gaba ce ta yadda da zarar kasuwa ta samu support da take nema za ta juya. So da haka a daidai wannan lokaci siyan sabu sabon wasu coins suka, mutum ya ma tallan coin sabo ka ce za ka siya a wannan lokaci, ba lokacin da ya kamata mutum ya yi wannan ba ne. Ba don kuma saboda akwai coins sukan da mun riga da mun san su kuma cewa masu kyau ne, kuma a baya mun yi trading da su an samu alkhairi sosai. Waɗansu kuma ba mu samu dama mun siya ba a lokutan saboda sun riga da sun yi daraja a lokacin, mu kuma ba mu hankalta da su ba. So da haka idan muka duba za mu ga a yanzu za mu ga yawanci coins suka 80%, 90% na wani coin za mu ga ya karye, wanda kuma already mun riga mun san da cewa wannan coins ɗin mai kyau ne, ba kuma wato coins ba ne na macuta. So da haka da mu je mu ta zuba kuɗaɗen mu a gurare daban-daban, har yanzu a ce mana ga wani sabon coins ya fito mu ce za mu siya. So mu ɗauke hankalin mu a wannan gurin, mu mai da hankalin mu akan coins sukan da muka san su masu kyau ne, musamman wanda muka san suna da blockchain, ma'ana musamman wanda muka san suna da blockchain nasu na kansu, kuma kuɗin su bai da daraja, ma'ana kuɗin su bai da wani tsada sosai, ma'ana wajen kusan 80% ko kuma 70% na waɗannan coins ya riga da ya karye. So da haka dai wannan lokaci da muka samu kuɗaɗen mu domin mu sake investing a cikin su ya kamata mu rinƙa siya. Ko da za a kawo tallan wani coins a ce wannan sabo ne mu siya sa yanzu, so ni a shawara ta nan gurin shine mu mai da hankali akan wanda muka sani, musamman kamar yadda na faɗa wanda suke da blockchain. Ko da ku an maka tallan sa kai baka siya ba, kuma daga baya riga ya daraja, kar ka tada hankalinka. Nakan da ka siya guda ɗaya ko biyu ko uku, ka mai da hankali akan su, su ma akwai lokacin da za su ɗaga. Kamar da faɗa, a wadai wannan lokaci bai kamata mu rinƙa siyan coins suka barkatai ba, mu tsaya mu nutsu, mu samu coins sukan da muka tabbatar masu kyau ne, kamar da nake faɗa, musamman wanda muka san suna da blockchain. Da haka sai mu wari kamar guda biyu ko kuma guda uku. So duk kuɗin da muka samu sai mu ci gaba da investing a ciki. So wasu za su ce su sun gaji da yin investing ɗin, an ce buy the dip, buy the dip, buy the dip, sun sai dip, sun sai dip, amma kuma har yanzu dip ake. Yes, har yanzu muna dip. Idan muka duba za mu ga bitcoins a yanzu magana da nake iya dala 19,451 da kobo 38. Idan muka duba kamar da muka faɗa a baya, wato har yanzu BTC bai gama samun support ba. A kowane lokaci idan muka duba kasuwar crypto ce bitcoins, saboda ba kamar kasuwar forex ba ne. So ita kasuwar forex tana da bambanci ita da kasuwar crypto. Kasuwar crypto, bitcoin shine kasuwar crypto. Duk inda aka ce bitcoin ya riga da ya ɗaga, dole sauran coins kan za su bi shi, ko kuma in ce kusan 90% na coins za su bi shi. Haka idan aka ce coins ya riga, bitcoin ya riga da ya karye, kaso 80 ko kaso 90 na coins za mu ga mai su ma sun riga da sun karye. So da haka kasuwancin cryptocurrency, bitcoin shine uba. Duk abin da bitcoin sai su ma ka za su yi. So da haka suka za mu ga idan aka tashi analysis na kasuwar crypto, ana yin analysis ne akan bitcoins me zai yi. Idan bitcoin zai ɗaga, so ana tunanin sauran coins sukan ma kaso 90 su ma za su iya ɗagawa ne. Haka za ka yi analysis kan cewa bitcoin zai karye.
Hakan ke nunawa cewa kaso 80 zuwa 90 na coins suka su ma me za su karye. So haka saka ake analysis akan Bitcoin. Kamar yadda muke kallon Bitcoin da ya dawo dala 19,000. So magana ta gaskiya, akwai damar har yanzu akwai opportunity Bitcoin ɗin zai sake sauka, domin kuwa bai gama samun support ɗin da ya kamata a ce ya samu ba. Duk da cewa a baya, kamar da muka faɗa, idan kun bibiye da mu, mun yi bayanin cewa dala 19,000, dala 17,000 support ne a gurin. So amma Bitcoin ya lashe dala 19,000, ya fasa 18, har ya lashe dala 17,000, kasuwar bata koma ba. A kowane lokaci, kamar na faɗa, duk yadda lokacin da aka ce, idan aka ce Bitcoins ko kuma kasuwa ko coins ya samu support, da zarar ya taɓa wannan support ɗin da ake tunanin support ne, to da ya taɓa take kuma kasuwar take juyawa immediately. To za mu ga market ta lashe wannan guraren, har bata juya ba, ta dawo tana ta wasa, tana ta kai kawo a guri ɗaya ne. So hakan ke nunawa cewa wannan Bitcoins ɗin bai gama samun support ba. So da haka duk wanda ke da kuɗi zai iya ci gaba da ajiye USDT sa, ga wanda ya kasance holding zai kenan. Ta yadda kasuwan da zarar ta riga ta sake danna zuwa ƙasa, mutum iya da damar da zai iya ƙara siya. Kamar yadda ce jama'a dama su ce sun gaji da siyan buy the dip, buy the dip. So mutum kar ya gaji, dole ita nasara, kafin a samu nasara, da dama wasu lokuta mutum sai ya sha wahala. Waɗansu kuma ɗaiɗaiku ne wanda za mu ga sun samu nasara ba tare da me sun sha wahala ba. So da haka, kamar da aka yi ta jiran wannan kasuwa, ana ta bibiyar, ana ta siya, ana ta siya, kuma still za mu ga wani lokacin kayan ya ɗaga, wani lokacin ya sauka. So mu ci gaba da siya idan kasuwa ta sauka, kuma ya kasance mu ware kuɗin mu na holding, mu kuma ware kuɗin mu na trading. Kar ya zamanto mu sai abu a dip, daga baya kuma zarar ta ɗan ɗaga kaɗan sai mu ce wai za mu siyar. To ya kasance kawai iya wanda za mu yi holding, wannan duk ɗaga na zai ba za mu siyar ba har sai market ta samu support ɗin da ake nema, ma'ana an samu mai ta yi bullish sosai, an samu riba mai yawa kafin mu ce za mu fita. So da haka a daidai wannan lokaci shawarar da nake ba mu, coins kan da ya kamata mu siya shine mu mai da hankali mu duba coins ɗin da muka ga ya dace kuma muka san sa tun a baya, muka san all time high ɗinsa, ina nufin muka san ƙololuwar farashi da ya taɓa kaiwa. So da haka a irin wannan coins ya kamata mu rinka investing. Su ɗin ma kuma kan mu rinka ɗiban su barkatai, mu ware kamar guda biyu ko kuma guda uku, ya danganta da yanayin kuɗinka. Kar ka ce wai kai misali a ka gaji da yin investing, a yi haƙuri a ci gaba da investing. Ko ₦2,000 ka samu, ka je ka yi P2P, ka je ka sayi USDT ka. Ko ₦1,000 ce ka karya ta daidai wannan lokaci, ka yi P2P ka sayi USDT, ka je ka ajiye ta. Da zarar ka ga market ta sake danna ƙasa, za ka iya sake siyan kaya. Iya wannan coins da ka siya su za ka ci gaba da investing. Kamar yadda na faɗa, idan ka ware coins ka guda biyu ko kuma guda uku, duk da ka samu kuɗi ka saka wannan. Bayan nan ka da samun wani kuɗi USDT ka saka wancan. Duk yanda ka samu kuɗi kar ka raina, ka rinƙa saka. Amma kar mu manta cewa ba fa kowane kuɗi ya kamata mu saka ba, ga waɗanda suke bibiyar wannan YouTube channel namu, ga kuma wanda suke bibiyar da mu a cikin group ɗinmu na YT Crypto. Da haka kuɗin da zaka saka, ba a saka kuɗin da ya kasance, ina sake kamar ne, kuɗin da kake juyawa ba a saka shi. Na ɗaya. Na biyu, kuɗin da aka baka ajiya ba a juya shi, ba a saka shi a wannan kasuwa. Kuɗin da ba za ka buƙace sa nan kusa ba, sannan kuma kuɗin da kake samu ƴan ribar ka za ka ɗan iya raba ta, ka ɗan ware wani abu a ciki, zai zama kamar adashi kake. Saboda a kowane lokaci za ka ce market ɗin ta riga da ta juya, to za ga an samu alkhairi. Duba da za mu ga mutane da dama ba sa yin investing a wajen siya ko siyarwa, mutum zai jira wai shi yanzu kasuwa ta faɗi ba zai siya ba. Sai lokacin da da yawa daga cikinmu sai mun ga lokacin da kasuwa ta fara ɗagawa, aka fara samun a bullish, ma'ana kasuwa ta ɗaga ta fara tafiya, wani kasuwa ta kai wajen kusan 50% ma, sai ga wai a lokacin za mu ce za mu shiga. Kaga ko dole kasance mai jama'a da dama su rinka tafka asara. Amma idan mutum ya kasance ya samu ilimin abun kuma ya samu wanda ya ba shawara ta gari, so ko ya coins iya kwance kuma ka tabbatar mai kyau ne, wannan shine daidai lokacin da zaka siya idan kana da kuɗi. Lokacin da aka ce ma kuma coins ya riga da ya ɗaga, ba sai ya ci gaba tafiya, baka da rabo a shi, ba shi kaɗai ba ne coins, ka koma ka duba wani wanda ka tabbatar mai kyau ne, sai ka je ka invest ɗinka a ciki. So amma da jama'a da dama za mu ga yanzu sun ce sun gaji da siyan coins suka, amma da zarar kuma an ce kasuwa ta fara miƙewa, sai kuma mutum ya ji ya saka kuɗinsa. A daidai wannan lokaci za ga wani misali lokacin da Bitcoin take dala 17,000, 18,000, maimakon mutum ya je ya duba wani coins, kuma iya da kuɗin kuma iya da USDT, maimakon mutum ya je ya duba wani coins ɗinsa ya je ya siya a wannan lokaci da kasuwa ta danna ƙasa, sai ga mutum ya ce a'a, shi ba zai ce zai siya yanzu ba saboda wai kasuwar sake yin ƙasa take. Amma kuma idan ya ga kasuwar ta ɗaga, Bitcoin ya koma dala 21,000, sai ga a lokacin mutum ya ce ma me zai siya coins wasu saboda ya kasuwar ta riga ta ɗaga. Daga baya kuma sai ya kasuwar ta ƙara dawowa. So hakan yasa za ga jama'a da ma na yi tafka asara. A kowane lokaci idan zaka sai coins, ka duba lokacin da kasuwa take kwance, shine dai lokacin da ake siya. Idan ka kasuwa kuma me Ta riga da ta ɗaga, ka bar wannan kasuwar, ka duba wanda ya kasance a kwance take. A takaicen takaicewa dai, wannan bidiyo mun yi sa ne domin mu tunatar da jama'a kan cewa kar mu rinka zuba kuɗaɗen mu a kowane coin suka. Mu ware coin suka guda uku ko kuma guda biyu, ya danganta da yanayin ƙarfin mu. Duk kuɗin da kake da shi, ko kuɗin ka ya kai miliyan 1, kar ka je ka rinka sayan coins suka rututu. Ka ware kuɗi, misali ka ware coins kamar guda huɗu ko guda biyar idan kana da kuɗi masu nauyi kenan. Idan kuma kuɗin ka matsakaici ne, daga ₦100,000, 150,000, 200,000, to siyan coins biyar ya maka yawa. Ka dawo ka duba coins ka guda uku, kowanne ka sa masa abin da ya samu. Kamar yadda nake faɗa mana a wannan lokaci, ga duk wanda ya kasance iya da kuɗin da ba zai taɓa buƙata ba, ko kuma iya da wani kuɗin da shi baya ma gabansa, wallahi wannan daidai lokaci ne da mutum ya kamata ya shirya, ya investing, ya ɗauke kasuwar kai. A sannu kasuwar idan ta riga ta koma, za a samu alkhairi sosai. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.